Wannan ita ce Suratul Ghafir, wadda tana ɗaya da cikin surar Alƙur'ani mai girma wanda ake kiransu da sunan Allah. Akwai surori ba su da yawa wanda sunan sunan Allah ne. Kamar Suratul Ghafir, kamar Suratul Rahman, kamar Suratul A'la, kamar Suratul Malik, ma'ana Suratul Mulk. Duk waɗannan sunayen Allah ne suke ɗauke da su. Ma'ana Gafir na nufin mai gafarta zunubai. Allah ya gafarta wa zunubanmu. Ana kiran Suratul Ghafir, ana kiranta Suratul Mu'min. Bal gaba ɗaya mu a karatunmu na allo Suratul Mu'min ce, ba shi mata Gafir. An fahimci wannan? Kuma ana kiranta Suratul Tawl. Tana da wannan sunaye guda uku. Sa'annan sura ce wadda ittifaqan makiyya ce. Ma'ana babu saɓani tsakanin malamai cewa makiyya ce. Illa ayoyi guda biyu a cikin sura. Aya ta 56 da ta 57. Su ittifaqan madaniya ne. Innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighayri sultanin atahum, da kuma wadda ke biye da ita, la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Waɗannan guda biyu madaniya. Tana da ayoyi 85. Ayoyi 85. Kenan idan ka cire guda biyu cikin 85, saura nawa? Kaga 83 na Makka ne. Guda biyu ne kaɗai na Madina. Sa'annan tana da kalmomi 1199. 1199. Tana da haruffa 4960. 4960. Kuma an saukar da Suratul Ghafir bayan Suratul Zumar. Ma'ana yadda suke a Ƙur'ani, ta suke wajen sauka. Kenan a jeren giyar sura Ƙur'ani ita ce sura ta 40 ko? Amma wajen sauka ita ce sura ta 60. Ita ce sura ta 60 wajen sauka. Tana karantar da cewa da gaskiya da ƙarya za su ci gaba da yin faɗa ne a tashar alƙiyama. Da gaskiya da ƙarya ba ran da za su shirya a tashar alƙiyama. Abin da ke karantarwa ke. Kuma Suratul Ghafir ita ce sura ta farko da ke fara da hamim Alƙur'ani. Tun da muka fara tun da Fatiha har zuwa nan, ai ba mai hamim ko? Ita ce ta farko. Masu hamim guda bakwai ne. Su guda bakwai ne masu hamim a cikin Alƙur'ani mai girma, ana ce masu hawamim. Ko da yake Hassan al-Basri shi yana ganin makaruhi ne a ce masu hawamim. Amma ba mu ɗaukar zancensa, tun da akwai hadisi Anas ɗan Malikin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce hawamim dibatul Qur'an. Surorin nan hawamim guda bakwai ɗin nan su ne kamar ka ce alharini na Alƙur'ani. Bayan manzon Allah ya kira su da hawamim. Haka nan Abdullahi ɗan Mas'ud shi ma ya kira su da hawamim. Sai ana ce musu hawamim, kuma ana ce musu alu hamim. Alu hamim duka guda bakwai ɗin. Kuma ana ce musu zawata hamim. An fahimci wannan karatu? Sun bambanta da sauran surorin da ke fara da haruffa Ƙur'ani. Me ya bambanta su? Su guda bakwai a jere suke, ba mai ratsa su. Kaga da Gafir, sai Fussilat, sai Shura, sai Zukhruf, sai Dukhan, sai Jathiya, sai Ahqaf. Haka suke jere, ba mai ratsa su. Saɓanin kamar su alif lam mim da su alif lam ra. Kaga alif lam mim ai su guda shida ne. Amma da ka karanta Baƙara, ka karanta Ali Imrana, ba ka samu mai alif lam mim sai ka karanta surori guda 26. Sannan za ka je samu Ankabuti, ka samu Rum, ka samu Luqman, ka samu Sajada. Ga guda biyu daga farko, guda huɗu daga can ƙarshe misali. Haka masu alif lam ra, kaga su guda biyar ne. Idan ka fara daga Yunus, za ka samu Ra'ad, za ka samu Hud, sai ka samu Yusuf. Amma sai Ra'ad ta shiga tsakaninsu. An gane?
Ibrahim da kuma Hijr. Kaga su Hamim sun bambanta da sauran kenan. Abdullahi Abbas ya ce cikin hikimar Alƙur'ani mai girma, idan ka ɗauki sauran masu fara da alif lam ra, na'am, sai ka ɗauki masu fara da ha mim, sai ka ɗauki da ke fara da nun, in ka na su baka Ar-Rahman. Na wajen karatu alif lam ra ha mim, sai kuma nun, sai baka Ar-Rahman. Wanda ke nuna cewa ashe shi Allah Ar-Rahman lalle kan allama Al-Qur'ani. Allah ka samu dace. Sai tana fara da Bismillahir rahmanir rahim, ha mim, Allahu a'lamu bi muradi bi dhalik. Allah shi kowa sana wanda ke nufi da wannan harufa. Sai ce tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim. Sauka wannan littafi ya kasance ne daga wajen Allah al-aziz, mabuwayi gagar misali, al-alim, masanin komai da kowa. Yana baka labarin saukan alƙur'ani ne, cewa saukakken littafi ne daga wajen Allah. Shi Allah kuma ya siffantu da al-aziz, izza, wanda buwayarsa ta gagari kowa. An wajen karatu al'alim, wanda kuma ya san komai kuma ya san kowa. Duk inda ka samu wani ƙwararren masani, ƙwararren masani, to da can bai san komai ba. A ba malam wutar nan ba, ba masanin ƙur'ani ba ne ba. Shekara 50 da suka wuce ba shi ma balle ba san ƙur'ani. Eh, Allah ta da lisani min tare da ba ma alamar shi balle san ƙur'ani. Ko da aka haife shi kuma sai da kila ka zai shekara 10 ko sha kaza sannan ya fara sanin ƙur'ani. An fahimci wannan? To amma ban da shi Allah, iliminsa ba ya da farko kuma ba ya da haddi cewa to iyaka wuri kaza ya sani. A ya san komai kuma ya san kowa. To siffanta saukan Qur'ani ya danganta shi da sifofin da nashi guda biyu na gaya ma kenan ta shi ma Qur'anin gagararre ne. Yadda Allah ke aziz, gagararre ne, to haka Qur'ani shi ma azizun ne, gagararren littafi ne. Yadda Allah ke al'alim, masani, ta Qur'anin ke ɗauke da ilimin mutanen farko da na ƙarshe. Yadda wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, ba a iya gama sanin ilimin Allah a Qur'anin ma ƙarya kake, ba ka gama sanin ilimin Qur'ani ko kai ne waye kuwa, sai dai ka sa abin da za ka sani ka ƙara gaba. Allah ya sa mu dace. To bayan ya ce wa kansa al-aziz al-alim, sai ce ghafiriz dhanb. Shi Allah nan mai gafarta zanubai ne, wa qabilit tawbi, mai karɓar tuba ne, shadidul iqab, mai tsananin azaba ne, dhil tawl, mai yawan kyauta ne. La ilaha illahu, ba abun bautawa da gaskiya face shi. Ilaihil masir, makoma na gare shi. Ba da kira kansa da aziz da alim, sai ce kuma gafirin dhanb, shi ne mai gafarta zunubi. Domin ɗan adam in dai ba annabin Allah ba ne ba, to ba masumi ba ne. Ma'ana me ma'ana masumi? Wanda bai saɓon Allah. Shi ma annabin Allah ya zama to masumi ne domin Allah ne ya kare shi.